ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك يوم السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da wannan marice na Litinin, 7 ga watan Safar a shekara ta 1448 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 7 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 32. Karatunmu na ƙarshe makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen matashiya ta 85. Da haka yau za mu tashi farkon matashiya ta 86 cikin jerin gwano na aƙidun Ahlus Sunna wal Jama'a. Kowace matashiya tana magana ne akan wata aƙida wacce ta zama wajibi ga dukkan musulmi ya kudirce, dogaro da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan su ne aƙidun musulunci kuma su ne aƙidun Annabi da sahabbansa. Da shine Imam Tahawi ya ce wa qad alima Allah ta'ala, cikin abin da Ahlus sunna suke kudircewa akwai cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya sani fima lam yazal, cikin abin da daman tuntuni akwai shi, domin komai na Allah azali ne. Idan aka ce azali, ma'ana abin da daman tuntun tala-tala akwai shi, domin Allah ba a taɓa yin wani lokaci da babu shi ba. Don haka sifofin Allah ba sababbi ba ne irin sifofin ‘yan adam. Yanzu idan aka ce maka Ado Dogo, to wannan dogon sifarsa ce ko? To ta fara ne daga farawarsa, shi daman farare ne, da aka sai da ya faru sannan sifarsa ita ma ta me ta faru. Kuma koda da aka haife shi, ba ranar da aka haife shi ya zama dogo ba, sai da ya girma ya girma ya yi tsayin sannan sifar dogon ta dangance shi ko? To shi Allah sifofinsa ba haka ba ne. Tuntun tala tala Allah akwai shi, Allah bai da farko, ba farau ba ne. To haka sifofinsa ba su da farko, ba fararru ba ne. Yadda yake azali kadimi, haka sifofinsa suke azaliyai kadimai. To shine Imam Tahawi yake cewa cikin aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jamaa, wa qad alima Allah, shine cewa Allah ya sani ta'ala maɗaukaki, fi ma lam yazal, tuntun talatale, adada man yadkhulul janna, adadin wanda za su shiga aljanna. Da haka wajibi ne ka yadda duk wanda za su shiga aljanna Allah ya san adadin su, kuma ya san su ɗaya bayan ɗaya, domin shi zai sa su, shi ya gina musu gidan. Kuma gidan aljannan nan fa ba wai irin gidaje ne na duniya ba da za a haɗa mutum biyu a ɗaya, ko gidan haya ma kaga wani gidan mutum 60 a gida ɗaya, ko ɗaki ɗaya mutum kaza, ba haka ba ne, kowa da nasa. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah, Allah zai bashi aljanna biyu. To kaga kenan Allah ya san adadin masu shiga aljanna, dan haka ya gina musu aljannar adadin yawansu. Wanda kuma ba wanda ya san wannan, ko annabawa ba su san adadin masu shiga aljanna ba, Allah ne kaɗai ya sani. Yana daga cikin ilimin da Allah yake ɓanta da shi, adadin wanda za su shiga aljanna, adadin wanda za su shiga wuta, duk Allah ya sani. Wannan yana daga cikin iliminsa allazi sta'thara bihi nafsa, wanda yake banci kansa da shi. Wa adada man yadkhulu an-nara, kuma Allah ya san adadin masu shiga wuta, domin ita ma wutar gida ce. Da haka kowa an tanadar masa nasa. An gane ko? Imam Tahawi ya ce jumlatan wahida, a dunkule bai ɗaya, duk Allah ya sani. Fala yazdadu fi zalika al-adadu wala yanqusu min.
Ba abin da zai daɗu daga wannan adadi, ba abin da zai rage, ba ragi ba daɗi. Tun da Allah ya halicci duniya ya san adadin wanda za su shiga aljanna, kuma ya san adadin wanda za su shiga wuta, kuma wannan adadin ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. Allah ya riga ya iyakance. Wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira, ahsa kulla shay'in adada. Komai Allah ya kidanye shi ta fuskar lissafi. Da Sheikh Fauzan ya ce hadhal kalamu, wannan zance, wa ma ba'dahu, da wanda zai zo nan gaba, matashiya ta 87 kenan, min kalami Sheikh rahimahullah, maganganun Imam Tahawi ne, Allah ya ji kansa da rahama, fi mawdu'il qada'i wal qadari. Abinda suke tattaunawa akai shine hukuncin Allah da zartarwarsa. Alqada, abin da Allah ya hukunta zai faru, an gane ko? Ya zartar kai. Alqadaru, abin da ya hukunta zai faru. Qada, ya zartar. An gane bambancin? Allah ya ce abu kaza zai faru, to wannan shine qadaru. Idan abin ya faru, to shine qada'u. An gane ko? Misali yadda za mu gane, mutum ne a kama shi a kai shi kotu yayi sata, sai alƙali yayi bincike ya komai, ya tabbatar masa da hukuncin sata da shaidu da komai. Sai alƙali ya rubuta ya ce to na zartar masa da hukuncin a yanke masa hannu. An gane ko? To wannan shine qada, alƙali ya zartar. To idan kuma aka je aka yanke hannun, wannan kuma shine qadar. Ko wancan kai shine qadar, wannan shine qada. Da aka hukuncin Allah da zartarwar Allah, a ƙarƙashin su ne waɗannan matashiya guda biyu suke magana: ilimin Allah tun fil azal da kuma abin da zai je ya dawo na gudanar duniya. Yace wal imanu bil qada'i wal qadar, shi ko imani da qada'i da qadar, hukuncin Allah da zartarwarsa, huwa ahadu arkanil imani sitti, ɗaya ne daga cikin rukunnan imani guda shida. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ma'ana duk abin da kaga yana faruwa a duniya ba da ka yake faruwa ba, daman Allah ya zartar zai faru kuma ya hukunta lokacin faruwar, kuma ba makawa sai ya faru. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al-imanu, shi imani rukunansa, an tu'mina billahi, ba da gaskiya da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa tu'mina bil qadari, kuma kai imani da kaddara, duk abin da yake faruwa a duniya da ikon Allah da sanin Allah da gudanarwa Allah. Ba kawai abu ne yake faruwa gesun ba, a'a, ko da ka ba, a'a, ko sudufa kamar yadda ake faɗa ba, a'a. Abu ne yake faruwa da shiryawar Allah, da tsarawar Allah, da yaddar Allah, da zartarwar Allah. Ba wani abu da yake faruwa da ka, domin ba zai taɓa yiwa duniya ta gudana da haka ba. Ina fata an gane. To shi kuma kaddara iri biyu ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Me ake nufi da mai kyau? Wanda ya maka daɗi. Mara kyau, wanda bai maka daɗi ba. Amma shi a wajen Allah duk mai kyau ne, domin shi Allah babu abu mara kyau a wajensa. Duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Haka manzo Allah ya ce alkhairu kulluhu bi yadayka wash-sharru laysa ilayka. Duk alheri naka ne, sharri ba daga wajenka yake ba. Idan kaga sharri ya same ka, to a wajenka ne kai dan adam abin yake sharri. Yanzu kuɗin ka su zube, kai sharri ne a wajenka tunda baka ji daɗi ba, ko ba haka ba? Ka faɗi ka ji ciwo, wannan sharri ne a wajenka dan baka ji daɗi ba. To amma shi a wajen Allah mai kyau ne, domin akwai wata hikima da ya kulla a ciki, kai ne baka santa ba. Wani abin da za a nuna maka sakamakon faɗuwar kuɗinka, sai ka gwammace ina ma ninkin ba ninkin su sun sake faɗuwa, saboda wani alherin da Allah ya ɓoye maka zaka samu, ko kuma wani sharri da ya tare maka wanda in ba dan wannan ba da sharrin ya cimma. Yanzu kana sauri zaka je bakin titi, kawai sai kai tuntuɓe, kai sai ka ga ai ba daɗi, takalmin ka ya tsinke, kila farcen ka ya fita, ka je kemis, duk ka ji ba daɗi. Ba ma ta yi Allah ya kaddara in ka isa titi a ƙarfe kaza daidai, to mota ce za ta taka ka. To da Allah yake so ya kautar maka da wannan sharrin, sai ya takaita maka sakamakon kila wata addu'ar ka ko wani alheri da kai zai biya ka, sai ya sa to abin ya takaita a tuntuɓe kawai. To da Allah zai buɗe maka kaddara ya ce to da ba mu sa ka yi tuntuɓe ka ɗan yi latti minti kaza motar ta wuce ba, da an ka je titin a daidai ƙarfe kaza, to ita kuma motar za ta wuce taka kaza ta yi. Sau da dama irin wannan yana faruwa, kaga mutum ya je waje ana fashi da makami, sai a ce sau minti 5 da gama fashi ka zo. Shi kuma ƙila direba ne, tayarsa ce ta fashe a hanya, yana ta tsaki bai ji daɗi ba, ya tsaya ya kwance ya ɗaura. To nan ku fashi ake a hanya, Allah ya tare masa wannan sharrin da wannan ƙaramar ƙaddara a madadin waccan mummunar ƙaddara ta same shi. To haka nan kai rashin lafiya ba za ka ji daɗi ba, amma wani kankarar zunubi ake maka, da an bakka ka tafi da zunuban lahira ba za ka shiga aljanna ta farar ɗaya ba. Sai Allah ya kankare maka wannan zunubin ta hanyar ɗora maka wata cuta a duniya da sauransu. To shi yasa duk abin da Allah ya ƙaddara wa bawa a wajen Allah alheri ne, domin Allah baya nufar kowa da sharri. Amma kai a wajen bawa in abu bai maka daɗi ba to shi ake kira sharri, in yi maka daɗi kuma shine alkhairi. To da haka wa tu'mina bil qadari, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, kyakkyawa da mummuna. Wa fil qur'ani, yazo a qur'ani batun kaddara, qauluhu jalla wa ala, fadarsa mai girma da buwaya, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce mu dai dukkan komai mun halicce shi da kaddara. Abin nufi ranar farawa da abubuwan da za su faru da kuma ranar karewa. An gane ko? Kowane ɗan adam da ka sani a duniya akwai ranar da ya fara, da babu shi, kuma akwai ranar da zai zo ya ƙare a neme shi a rasa. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Lalle an yi wani lokaci da ɗan adam babu shi a duniya. Duniya ta taɓa zama ba mutane a cikinta. In ka karanta kissar Annabi Adamu zaka san farkon tarihin zuwan ɗan adam duniya, da babu shi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tana yayin da Ubangijinka ya ce da mala'iku zan sanya halifa a ban kasa. Waye halifan? Shine Annabi Adamu, shine farkon ɗan adam. To lokacin babu shi, Allah yake gaya wa mala'iku za a yi shi. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To kaga shi kansa Annabi Adamu yana da farkon farawa kuma yana da ƙarshen ƙarewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce ya ce da Allah ya halicci Annabi Adamu shekara 1000 ya bashi. Adamu shekara 1000 yayi a duniya, ƙarni 10. Shekara 1000 cif yayi a duniya, sannan Allah ya ɗauki rayuwarsa ya tafi. To haka kowane annabi za a gaya maka tarihinsa, yana da ranar farawa, yana da ranar mai ƙarewa. To ina ku ga wanda ba annabawa ba, wannan shine kaddara. To yadda ka san ɗan adam yana da kaddara, mala'iku ma suna da kaddara, aljanu ma suna da kaddara, sama ma tana da kaddara, ƙasa ma tana da kaddara. Kowace halitta akwai kaddararta, farawarta da karewarta, abin da zai same ta a duniya da abin da za ta nema ba za ta samu ba, da abin da bata nema ba ma zai same ta, duk an gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami ne cikin dukkan halittu baki ɗaya. Alƙalami Allah ya fara halitta, amma alƙalami na Allah fa. Sai Allah ya ce da alƙalami yi rubutu, sai alƙalami ya ce me zan rubuta ya Ubangiji da buwayarka da isarka? Sai ce rubuta duk abin da zai faru daga yau da na yi ka har in nade ƙasa. Manzo Allah ya ce fajara bi katbi maqadiril khalqi, sai alƙalami ya rubuta da umarnin da aka bashi na kun fa yakunu duk abin da zai faru a duniya har wannan zaman da muke a yau, alƙalami ya rubuta. Kuma wannan kafin a halicci duniya da shekaru aru aru. Haka komai Allah ya gama shi. Shine Bahaushe yake hikimar zance ya ce Allah baya sabon aiki. Ba wai sai a yau Allah yake shirya me zai faru yau ba, an gama. Sanafuru lakum ayyuha thaqala. Da haka Allah subhanahu wataala ya gama komai, sai dai komai da lokaci. Shi yasa duk yadda zaka so abu ya faru, in lokacin sa bai ba, baka isa ka jawo shi ba. Amma idan lokacin abu yayi kana zaune sai ka gani yana faruwa. To wannan kenan. Suratul Qamar, wannan aya tana cikin Suratul Qamar aya ta 49. Wa qawluhu, da faɗin Allah, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci komai kuma ya sanya masa gwargwado na farawa da na karewa. Aya Suratul Furqan aya ta 3. Falaysa hunaka shay'un biduni taqdirin, ba wani abu da yake gudana a wannan duniya ba tare da kaddara ba. Aw anna hunaka ashiya'a, ko a ce akwai wasu abubuwan taqa'u da suke faruwa sudfatan Haka kawai, a'a, babu. Duniya ba abin da yake faruwa haka kawai. Kai ne a wajenka kake ganin abin haka kawai, amma komin girman abu, komin kankantarsa, Allah ya rubuta shi kuma ya shirya shi, kuma zai faru yadda Allah ya shirya kuma a lokacin da ya shirya. Ba abin da zai faru ba tare da Allah ya shirya shi ba. Ina fata an gane. Aw anna al-amra unfun, ko kuma al'amari kawai nature ce. Ba wani abu sunansa nature, ƙarya ne. An gane ko? Da haka al'amari ba nature ba ne, ƙaddara Allah ce. Inna kulla shay'in yahduthu, haƙiƙa komai da ka sani yana aukuwa, fa innahu muqaddarun, ƙaddararren al'amari ne, wa maktubun, kuma an riga ma an rubuta shi. Dan kasancewa ma abun ba da wasa ba, bayan an ƙaddara kuma an rubuta zai faru. Da haka ba makawa kuma sai ya faru, kuma yadda aka rubuta haka zai faru. Wal imanu bil qada'i wal qadari, shi imani da hukuncin Allah da ƙaddararsa, ya tadammanu arba'a darajatin, ya ƙunshi matakai guda huɗu. Nulakhisuha fi ma yali, za mu taƙaice maka su cikin abu mai zuwa na zance. Almartabatul ula, matakin farko, al-imanu bi ilmi llahi shamili. Dole ne dukkanin musulmi ya yadda da cewa ilimin Allah gamamme ne, almuhidi, kewayayye ne, bi kulli shay'in, da komai, komai Allah ya san shi. Kamar yadda ya ce, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ku saurara ku ji, wanda ya halitta yana sane da halittarsa, domin shi al-latifu mai zurfin sani ne, al-khabir kuma gwani ne. Ba wani abu da zai faru a duniya wanda Allah bai san shi ba. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya faru, ya san abin da zai faru, ya san abin da bai faru ba, da ya faru ya zai faru, da Allah ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi, wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani abu da Allah bai sani ba. Adadin bishiyoyin duniya duk Allah ya sani, ganyayyakin da ke jikinsu duk Allah ya sani, busasshen ganye ya sani, ɗanyen ganye ya sani. Kai, in busasshen ganye ya tsinke daga jikin bishiya, Allah ya san tsinkewarsa kuma ya san inda zai faɗi. To dan Allah, wanda yake da wannan sani, kana tsammanin zaka yi wani abu bai sani ba? Zaka shiga wani waje ka ɓuyan masa? Ƙaramin misali, da Allah bai san da wani abu ba cikin halitta, to wannan abun ba zai faru ba. Ba zai faru ba. Saboda wa zai busa masa rai? Kaga babu. Wa zai gudanar masa da numfashi? Babu. Wa zai narka masa abinci a ciki in ya ci? Babu. Wa zai kula da girmansa? Babu. Dan Allah ne kaɗai ke wannan. To in kaga komai yana canjawa, ya nuna Allah yana gudanar da shi. Ilimin Allah ba kamar irin ilimin mutane ba ne. Yanzu kamar gwamnan Kano, kaga duk kowa a Kano a ƙarƙashin sa yake. Amma akwai abubuwan da yawa a gidansa ba bai san da su ba. Kai, ba a gidansa ba, a ɗakinsa ma. Ko ba haka ba? Yanzu a gidanka, a ɗakinka, akwai abubuwan da baka san da su ba, kuma akwai su. Kai, ba haka, a jikinka ma. Yanzu sai ta yiwu a bayanka akwai wani tabo ko ta tawada Allah, amma baka san da ita ba. Tunda ba ciwo take maka ba, amma Allah ya aje maka ita kuma shi yana sane da ita, ajiyarsa ce. Subhanahu wata'ala. Wa anna Allah alima al-ashiya'a azalan, kuma Allah ya san abubuwa tintin talatale. Alima ma kana wa ma yakunu, Allah ya san abin da ya kasance da abin da zai kasance, wa ma lam yakun, da wanda bai kasancen ba, law kana kaifa yakunu, da ya kasance da ga yadda zai kasance, to Allah ya sani. La yakhfa ala ilmihi shay'un, ba abin da ke boyuwa ga ilimin Allah subhanahu wata'ala mai girma da buwaya. Dan Allah mai wannan sifar yau zaka ce wani shine shi? Ka ce wani shehi Allah ne? Akwai shehin da yake da wannan kamar? Akwai wani mahaluki a duniya da yake da wannan sifa? Ko annabawa ba su da wannan sifa. Wannan sifa ta Allah ce shi kadai. Yanzu ka ga dai mala'iku da darajarsu da wakilcin da Allah ya ba su su kula da mu, amma akwai abin da mala'iku ba su isa san shi ba. Sirrin Allah ne. Duk abin da ɗan adam yake yi, mala'iku suna tare da shi kuma sun sani. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amma ka san mala'iku ba su san zuciya ba? Mala'ikun da suke tare da kai dama da hagunka, duk inda kuke tare kuke, amma abin da ka kudurce a zuciya ba su sani ba. Su sai ka fito da abu ka faɗa suke sani.
Sai ka aikata suke sani, amma zuciya sirrin Allah ce. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, sai ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka halicci dan adam, mu muka san abin da zuciyarsa take sakawa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah kadai shine masanin zuciya. Ko mala'iku da suke faɗi tashi da kai ba sa sanin wasu abu tattare da kai, amma shi Allah ba abin da ka isa ka ɓoye wanda bai sani ba. La yakhfa 'ala Allah minhum shay. An gane ko? La yaktumuna Allah haditha. To da haka Allah subhanahu wataala shi kadai yake da wannan sifa. Almartabatu thaniya, mataki na biyu na sanin kaddara, anna Allah jalla wa ala kataba fil lawhil mahfuz. Ka sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya rubuta a lauhil mahfuz. Lauhil mahfuz allan Allah kenan, notice board ne a saman bakwai yake. A nan ne Allah yake sanar da mala'iku abin da yake so su yi. Kuma ko su mala'ikun ba kowa yake iya zuwa wajen ba, Jibrilu ne kadai yake zuwa inda notice board yake, lauhil mahfuz, sai je ya karanto abin da Allah yake so a yi, shi kuma Jibrilu sai ya gaya wa sauran. Wanda Qur'ani ma a nan Allah ya fara sauke shi, daga nan Jibrilu ya ɗauko shi. Shine Allah ya ce bal huwa Qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Kuma Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, shine kitabun maknun, la yamassuhu illa al-mutahharun, littafi ne tsararre, ba mai taba shi sai wanda aka tsarkake su, mala'iku kenan irin Jibrilu alaihi salam. Wannan lauhil mahfuz din, Allah subhanahu wata'ala duk abin da zai faru a duniya ya rubuce shi. Na maqadir al-khalaiq, kaddarorin halittu baki ɗaya, ba'da an alimaha subhanahu, bayan Allah ya san su kuma ya rubuta su a wajen. Wahiyal kitabatu al-amma shamila li kulli shay, wannan rubutu ne gamamme wanda ya ƙunshi komai da komai, duk abin da ka sani da ma da baka sani ba, in dai na halitta ne, to Allah ya rubuta shi a wannan allo. To wannan yana nuna maka ba ƙaramin allo ba ne, ba ƙaramin allo ba ne. Komai na duniyan nan an rubuta a jiki, kai ba duniya ba, har tashin alkiyama, har abin da zai faru a hisabi, duk Allah ya rubuta. To kaga wannan ya nuna maka Allah na Allah ne, ba irin Allah mutane ba ne. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, farkon abin alqalamu, farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya cikin halittu baki ɗaya, alqalamu shine alqalami. Ina masu cewa farkon halitta shine annabi? Manzo Allah gashi da kansa yana faɗa, farkon halitta shine me? Alƙalami, bai ce ni ba ne. Kuma tare da haka manzon Allah ya fi wannan alƙalamin daraja a wajen Allah. In kai kana tsammanin sai ka ce annabi shine farkon halitta duk da baka da hujja, shine ka yabe shi, to ka sani wannan ba yabo ba ne. Farkon halitta ba ta nuna me? Yabo. Ba ta nuna yabo. Yanzu nawa ne a gidanku za a haife ku, kana da yayye 10, kai ne na 11, ko kana da ku 12 ne, amma yayyanka guda shida sun girme ka, kai ka zo a na bakwai, kuma biyar suka biyo bayan ka, amma ya zama kai kaɗai kai gwamna a gidan, kai kaɗai kai shugaban ƙasa, kai kaɗai kai ilimi. Yanzu na ɗayan ya fi ka? Inda farko shine fiyayya, to sai a ce yayanka ya fi ka, duk da shi bai yi gwamna ba, duk da shi bai yi shugaban ƙasa ba, duk da shi jahili ne, talaka ya mutu. To ba haka ake nufi ba. Ba inda aka ce maka na farko shine me? Mafifici, ba inda aka faɗi wannan, ba inda aka faɗi wannan. An gane ko? Da haka manzo Allah ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine me? Shine alƙalami. Duk hadisin da ya ce wai farkon abin halitta wai shine hasken annabi, ƙarya ne. Wannan hadisin da suke kirkira su ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, wai annabi ya ce da Jabir farkon abin da Allah ya halitta hasken annabinka ya Jabir, wannan hadisin ƙarya ne. Yan Tijaniya kaɗai suka kirkire shi, Shehu Tijani ya kirkire shi a cikin Jawahirul Ma'ani. Hadisin ƙarya ne, babu shi. Ina fata an gane. Da haka wannan hadisi malamai suka ce bai tabbata ba, ƙarya ne, bai inganta ba. Farkon halitta da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, wanda yana cikin Musnad na Imam Abu Ya'la da Musnad da Sunan na Imam Al-Baihaqi, shine alƙalami, shi Allah ya fara halitta. An gane ko?
Qala, sai Allah ya ce da alƙalami, uktub, yi rubutu. Qala, sai alƙalami ya ce da Allah, ma aktubu, me zan rubuta? Qala, sai Allah ya ce, uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, rubuta duk abin da zai faru har a tashi alkiyama. Fajara alqalamu bima huwa ka'inun ila yawmil qiyama, da haka alƙalami ya gudana da rubuta duk abin da zai faru har zuwa ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Al-martabatu thalitha, mataki na uku, martabatul mashi'a. Bayan ka yadda Allah ya san komai, kuma ka yadda ya rubuta komai, to sannan kuma ka yadda da cewa duk abin da yake faruwa a duniya sai da Allah ya ga dama abin ya faru. Ba abin da yake faruwa ba da ganin damar Allah ba. Yanzu kai a gidanka zaka iya cewa matarka kar ki fita yau, ka zo ka tarar ta fita. To wannan kaga fitar ba da izinin ka ba ne, ba kuma da yadda ka iya da ita, tunda ta riga ta fita, kololuwa ka sake ta. Zaka iya aje abu, abincinka ne, akuyarka ta zo ta buge kwanan ta cinye, kaga ba ita ka dafawa ba, ba da izinin ka ta ci ba, kuma ta fi ƙarfin ka, ya kayya da ita? Sai dai ka yanka ta. To shi Allah a mulkin sa haka baya faruwa. Duk abin da kaga ya faru a mulkin Allah sai da ya yarda, sai da ya ga dama. Ina ba ta an gane, sai da ya ga dama. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Da Ubangijinka bai ga dama ba, duk mai aiki bai isa yi ba. To amma wannan ba hujja bace na ka saba wa Allah ka ce to ai shi ya ga dama. A'a, shi ya halicce ka, shi ya baka lafiya, shi ya baka iko, shi ya baka hankali, shi ya baka gani, shi ya baka ji, shi ya baka kafar tafiya, wanda duk da wannan kai amfani ka saba masa, amma tare da haka bai baka dan ka saba mai ba. Da haka ba za ka kafa masa hujja da wannan akan ka saba masa ba, ka ce ya Allah to ai da baka ga dama ba, ai da ba zan yi ba. Ina fata an gane. Domin da ya baka duk damar sai ya ce maka kai aikin alheri da ita, kakkai da me? Sharri. Da haka da kaje kai sharri laifinka ne, amma tabbas damar Allah ne ya baka. Ƙarfin da kaje kai fasikanci Allah ya baka, hannun da kai sata na Allah ne shi ya maka, idan da ka gani ka tafi wajen yawon banza Allah ya baka. Da bai ga dama ba sai ya makantar da kai, amma fa da ya baka bai cewa na je ka saba min da shi ba. Shi yasa ba za ka samu mafita ba. Akwai masu fakewa da wannan sai su ce to ai in haka ne, to ai Allah da ganin damarsa muka yi komai, da haka ko alheri ko sharri muka yi ba yin mu ba ne, yin Allah ne. A'a, dan adam yana da iko, yana da mashi'a gwargwadon wacce Allah ya bashi, amma dai iko ɗin gurungum na Allah ne. To shine almartabatu thalitha, mataki na uku, martabatul mashi'ati, shine mataki na ganin damar Allah. La yakunu fi hadha al-kauni shay'un illa bi iradati Allah wa mashi'atihi. Ba abin da yake faruwa a wannan duniya sai da ganin damar Allah da kuma huwacewarsa. Mimma huwa fil lawhi al-mahfuzi, daga abubuwan da aka rubuta su a lauhil mahfuz din, ko su din ba sa faruwa sai Allah kuma ya yadda. Wa fi ilmihi subhanahu wata'ala, kuma suna cikin ilimin sa, ma'ana ya san da su mai girma da buwaya. La yahdusu shay'un biduni iradatihi, ba abin da yake faruwa ba tare da yaddarsa ba. Wala yakunu fi mulkihi ma la yuridu subhanahu wata'ala, kuma a mulkin sa ba abin da yake faruwa wanda bai ga dama ba. Duk abin da kaga ya faru a wannan duniya mulkin Allah ce, to sai da Allah ya ga dama sannan abin ya faru. Inna Allah yaf'alu ma yuridu, Allah shike aiwatar da abin da yake so ko ya ga dama. Al-Hajj, ayat suratul Hajj. Kadhalika Allah yaf'alu ma yasha, haka Allah yake abin da ya ga dama. Ali Imran, ayat cikin suratul Ali Imran. Fama yahduthu fi hadha al-kawn fi hayatin wa maut, min hayatin wa maut, ba abin da yake faruwa a wannan duniya na mutuwa ko rayuwa, wa ginan wa faqarin, ko talauci ko wadata, wa imani wa kufrin, ko imani ko kafirci, kullu zalika sha'ahu Allah, face duk sai da Allah ya ga dama, wa aradahu, ya nufa, sha alkhaira wa sha sharra, kai hatta da alheri da sharri sai da ganin damar Allah suke faruwa. Gobara bata isa ta ci ba sai da ganin damar Allah, ruwa ba zai sauko daga sama ba sai da ganin damar Allah, ma'ana sai da yaddarsa, sai da izininsa. To wannan abin da zai gadar maka shine duk waɗannan abubuwan ka neme su a wajen Allah. Dan adam bai isa ya ba. Duk wanda ya ganka da kuɗi bai san lokacin da ka yi su ba, kuma ba da shawararsa ba, shi ma nasa bai san lokacin da ya yi su ba. Wa ma yadaril faqiru wa ma yadaril ganiyu faqiru mata ginahu wa ma yadaril ganiyu mata ya'ilu. Talaka bai san lokacin da zai yi kuɗi ba, mai kuɗi bai san lokacin da zai talauce ba. Allah ne kaɗai yake al'amarinsa, shi yasa Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah kan yi bature, dare ɗaya Allah kan yi bature. To amma a yau sai kaga wani ya kwashi jiki ya tafi kabari wajen shehu waye masa arziki, ya tafi kabari wajen shehu ya bashi nasara, ya bashi farin jini, ya bashi mulki, ya bashi kaza. Duk waɗannan abubuwan shi kansa shehun bai san lokacin da aka dabbara su ba, aka shirya su ba, kawai sai dai su faru. Dan Allah a hankalinka, idan da a ce shehunai ke ba da mulki, wani wanda ba muridin su ba zai yi? Kai ko muridan ba za su yi ba, wallahi ƴaƴansu za su yi ta ba, in sun gama a karya kujerar. Allah ba wanda zai yi. Wannan shine maganar gaskiya. Ka koma duk gidan wani shehi kaga yadda ake rigiman halifanci. Wasu muridan suna ganin su suka fi cancanta dan su suka bauta masa tun talatal, tun bai auren fara ba, tun bai haifi ƴaƴan ba. Su kuma ƴaƴan suna ganin su ne suka cancanta saboda ubansu ne. Amma inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, wallahu wasi'un alim. To da haka duk waɗannan abubuwan mu neme su a wajen Allah, kada mu neme su a wajen wani Allah. Ba wanda zai iya mana. Ko annabawa ba sa ba da arziki, ba sa ba da mulki, ba sa kashewa, ba sa rayawa. Duk wannan ayyukan Allah ne. Domin wallahi in akwai mai kashewa mai rayawa, shi ba zai bari ya mutu ba. Ko ba haka ba? Ba wanda yake da ikon ya kashe ya raya zai bari shi ya mutu, ko ya bari wani nasa ya mutu, sai ya hana. Amma da yake aikin Allah ne, kuma ya rantse ya ce duk mai rai sai ya kashe shi, kullu nafsin dha'iqatul maut, duk mai rai sai na kashe shi, dan ya tabbatar da kowa rayuwar kowa temporary ce, tasa ce me permanent. Duk wata rayuwa da ka sani a duniya temporary ce, rayuwar Allah ita ce permanent. Shi yasa Allah ya alƙawari sai ya kashe kowa dan ya tabbatar wa da kowa rayuwarsa ba tabbas bace, ya tabbatar kuma da tasa ita ce tabbas, subhanahu wata'ala. To da haka babu abin tsoro sai Allah, babu abin nema a wajensa sai Allah, babu wanda ake neman tsari daga wajensa sai Allah, ba wanda zaka nemi ɗaukaka a wajensa sai Allah, ba wanda zaka nemi mulki a wajensa sai Allah, ba wanda zaka nemi ya kare ka daga dukkan wani sharri sai Allah. Waɗannan abubuwan da ire-iren su ba mai yin su sai Allah, ba mai yin su sai Allah. Da ɗai kar ka ji tsoron wani zai maka su, ko kar ka ji tsoron wani ba zai maka ba, ba wanda zai maka. Idan da musulmi ke ba da lafiya, ba za su ba arna ba, ko ba haka ba? Haka da arna ke ba da lafiya, za su ba musulmi? Wa ke bayarwa? Allah. Shi kuma kowa halittarsa ne, zai ba kowa. Wannan kada ya sai nuna maka Allah ba kamar kowa ba ne, Allah shine Allah. Duk wanda ba Allah ba kuma bawan Allah ne. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa ba zai iya maka su ba. Allah kaɗai ne mai iya yi, kuma cewa ba zai iya ba, ba a rage komai na darajarsa ba. A'a, an aje shi ne a me? A matsayinsa. Amma duk lokacin da kake jin cewa in an ce annabawa ba sa azurtawa, ba sa talautawa, ba sa ba da mulki, ba sa ire-iren waɗannan abubuwan, sai ka ji wai an rage musu daraja, to daman ƙarya kake, baka san annabawa ba, baka san matsayin da Allah ya aje su ba, baka karanta Qur'ani ba, da al'adar garinku ka fahimci annabawa da kiɗa da waƙa, amma ba da nassin Qur'ani ba. Inda ka karanta nassin Qur'ani, duk Qur'ani ya faɗa. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, la amliku li nafsi darran wala rashada. Da haka kace ni ma bana iya amfana wa kaina ko in tsare kaina, Allah duk shi yake mun. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni ma bana iya amfana wa kaina ko in tsare wa kaina cuta sai abin da Allah ya so. Wa wai aka ce ya faɗi wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka gaya musu. To yau sai wani ya zo ya ce annabi yana kashewa ko yana rayawa ko yana azurtawa ko yana talautawa, wannan sai an faɗa shine san annabi? In ku miliyan kuka faɗa, dukkanin ku makaryata ne, kuma annabi ƙarya. Domin ayar Qur'ani ɗaya in ta ce eh, in duk mutanen duniya suka ce a'a, su ne makaryata, ita ce gaskiya, ita ce gaskiya. To kuma wannan a tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In an ce annabi baya azurtawa, baya talautawa, baya kashewa, baya rayawa, baya ba da mulki, to ina kuma shehi? Ina kuma shehi? Duk wani shehi kafafarsa da cogensa ya ce maka jikan annabi ne ta wajen kaza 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 kaza, ko ba haka ba? Wannan in ma ya tabbata, inda labarin dokin rano ne, lissafin dokin rano. Ba kwanan nan wani kilib ya yawo ba, shehi yana lissafawa, Shi Shehu Tijjani in ka irga mutum 25 za su kai ka ga annabi, shine dan wane eh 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 a. Kaddara musallama hakan ne. Kan a kai ga annabi in an fara lissafi da gan Shehu Tijjani sai an ƙirga mutum nawa? 25 ko? Kaga ai tafiyar da tsawo. To yanzu fa misali ake, labarin an ɗauko shi ne daga kan annabi sallallahu alaihi wasallama, baya kashewa, baya rayawa, baya talautawa, baya azurtawa, duk wannan aikin waye? To yanzu shi annabi bai wannan ba sai jikansa na 26. To kenan shi ya fi annabin kenan. Ina lissafin ya ƙwace maka haka? Fa aina tazhabu? Daka da Allah ya ce wa annabi ka ce musu ba ka yi, wai shin kaskantarwa ce? A'a, gaya masa haƙiƙanin abin da zai gaya wa mutane na gaskiya da amana, dan kar wani ya zo ya musu coge. To da kana karanta Qur'ani ka fahimci wannan ayar da kyau, wani ba zai zo ya ce maka ka je Kaulaha za ka samu mulki, a sako maka wani zoben azurfa duk ya cinye ma hannu. Wai na jalabi ne, dafa'i ne, mecece mecece. Duk da bai bata maka lokaci ba sai ka ce ah, to shi shehun na Kaulaha waye shi? Allah ya ce mun annabi ma baya yi, shi shehun ya kai annabi ne? Bai kai ba, ba zai taba kaiwa ba. To in dai annabi sallallahu alaihi wasallama tare da matsayinsa da darajarsa da martabarsa a wajen Allah, kasantuwar shi yafi kowa cikin halittun Allah daraja a wajen Allah, amma baya waɗannan, ya nuna maka ba wanda ya isa yi a cikin halitta sai wa? Allah ne kaɗai ne, shi kuma mahalicci ne ba abin halitta ba ne. Wannan shine laifin ‘yan izala, ba wani abu ba. Kakka daɗa, kakka rage. Duk wani sharri da za a yi wa ɗan izala wannan ya jawo masa cewa shehu baya yi. Amma yau da za ka miƙa wuya ka ce a shehu yana yi, ba san makal shikenan ka zama nama. Ubangiji ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Duk yadda za su yi, za su yi dan su ga sun raba ku da aqidar musulunci in za su iya. Barazana ce, sharri ne, kage ne, ko ma menene, ba abin da ba za su yi ba. Ku dai sauka daga kan wannan turbar ta tauhidi, kuma ku biya rima ku sha kiɗa. Waddu law tudhinu fayudhinun, yan waddu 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 law takfuruna kama kafaru. Da haka dai Sheikh Fauzan yake cewa dan haka babu abin da zai faru cikin mulkin Allah subhanahu wata'ala face da ganin damar Allah. Sha alkhaira wa sha ash-sharra wa sha al-imana wa sha al-kufra, ko wa sha fa dakhala fi mashi'ati kullu shay'in ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Allah shi ya ga dama alheri ya faru, shi ya ga dama sharri ya faru, shi ya ga dama imani ya faru, shi ya ga dama kafirci ya faru. Kai komai a ƙarƙashin ganin damarsa ne. Abin da ya ga dama shi yake kasancewa, abin da bai ga dama ba kuma ba zai kasance ba. Almartabatu rabi'a, mataki na huɗu, martabatul khalqi wal ijabi, mataki na halitta da samarwa. Fama sha'a, duk abin, fama sha'ahu, duk abin da Allah ya so, wa aradahu, ya ga dama, fa innahu yujiduhu, sai ya samar da shi, wa yakhluquhu, ya halicce shi. Duk abin da Allah bai ga dama ba baya halittarsa, ba kuma ya samar da shi, kuma in bai halicce shi ba ba zai faru ba, saboda ba mai halitta sai wa? Sai shi. Alalahul khalqu wal amr. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine mai kula da komai. Az-Zumar, suratu Zumar, aya ta 62. Ala lahul khalqu wal amru, ku saurara ku ji, halitta ta Allah ce shi kadai, wal amru, haka gudanar da al'amarin halittar nasa ne shi kadai. Suratul Araf, aya ta 54. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Ba wani abu da zai faru fil ardi, a sama, a ƙasa, wala fi anfusikum, ko a jikinku ku ƴan adam, illa fi kitabin, face yana rubuce cikin littafi, shine Lauhul Mahfuz, min qabli an nabra'aha, tun ba mu halicci duniya ba. An gane ko? Kalmar musiba, ma asaba min musiba, ba abin da zai faru na wani abu mai faruwa. Musiba duk abin da ya same ka shine musiba, sawa'an na alheri ne ko na sharri, tare da sunan ya rikide ya zama na sharri. Amma nan ma asaba min musiba, ba abin da zai faru na wani abu mai faruwa, fil ardi, ko a ƙasa, Wala fi anfusikum, ko a jikinku ku ƴan adam. In aka ce a ƙasa, a dukiyoyinku, a kadarorinku, an gane ko? Fi anfusikum kuma a jikinku. Allah ya ce to duk abin da kuka ga ya faru ba bai faru ba illa fi kitabin, face sai da muka rubuta shi a littafin Lauhil Mahfuz. Yaushe? Sai Allah ya ce min qabli an nabra'aha, tun ba mu halicci duniyar ba. Inna zalika ala Allah yasir, kuma yin hakan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah tsara duk abin da zai faru tun kan ya halicci duniya, kuma ya gudanar da abin har zuwa ƙarshen ta. Amma kai yanzu aka ce ka tsara abin da za ka yi kawai a wuni ɗaya, an haɗa ka da aiki, ko ka tsara zai wuya ka iya bi. Amma shi Allah tun bai halicci duniya ba da dubunnan ɗaruruwan shekaru ya tsara me zai faru, kuma har yanzu ba a kuskure ko ɗaya ba a ciki, kuma ba za a kuskure ba. Komai yana tafiya tiryan tiryan yadda Allah ya shirya shi. To dole ne ka yadda da wannan. In ka yadda da wannan, to yana daga cikin yaddarka da kaddara. Ka yadda Allah kafin ya halicci komai sai da ya rubuta, ba abin da ya faru sai da ya kaddara wasa, kuma ya san komai, kuma shi yake samar da komai, kuma yake gudanar da shi, subhanahu wataala. Wa adillatul ilmi adillatun kathiratun jidda. Sheikh Fauzan ya ce dalilan da ke tabbatar da ilimin Allah dalilai ne masu yawa ƙwarai da gaske. Wa min jumlatil ladhi wasafa Allah bihi nafsahu, cikin waɗanda Allah ya sifanta kansa da su a dunkule na sani, al-ilmu, ilimi, fa innahu subhanahu wata'ala ya'lamu adada man yadkhulul jannata, domin yana daga cikin ilimin Allah sanin wanda za su shiga aljanna, wa man yadkhulun nar, da wanda za su shiga wuta. Wa zalika fi ilmihi al-azali, wannan kuma ilimin sa ne na tintin talatale. Wa anna ma qaddarahu Allah ta'ala, kuma duk abin da Allah ya kaddara, la yuzadu fihi wa la yunqasu, ba a ragewa ba a ƙarawa. Wa min zalika, yana daga haka, annahu ya'lamu ahlal jannati wa ahlan nari, Allah ya san suwaye aljanna, ya san suwaye yan wuta. An gane ko? Cikin wannan sharhin da malamai suke yi akwai raddi mai ƙarfi zuwa ga mummunan aƙidar 'yan Tijjaniya ta cewa Shehu Tijjani zai kai mutane aljanna cikin aljihu ba tare da an sani ba. Domin in ka ce haka, to kenan za a ƙara adadin sama da nawa? Allah. Kuma kenan za a rage adadin 'yan wuta sama da yadda Allah ya sani. To kaga wannan kafirci ne kaulan wahidan ga duk wanda ya san wannan ma'anar kuma ya kudirce duk da haka, ya zama me? Kafiri. Wallahi ko yana la ilaha illallah, in ka yadda cewa za a yi wa Allah cogen lissafi, a ƙara masa lamba ko a rage, wannan zagi ne ga Allah, tawaya ne ga Allah. Da haka ko kana faɗan la ilaha illallah, in ka kudirce wannan a zuciyarka, ka kafirta. Wa ya'lamu ma hum amiluna, kuma Allah ya san duk abin da bayi za su aikata. Nu'minu bidhalika, mu mun yi imani da haka. Wa nattajihu ila al-amali, kuma duk da haka mun kama hanya tukuru wajen yin aiki. Wala natanafasu fil qada'i wal qadari, ba ma rigegeniya wajen kaddara da zartar da kaddara. Kaifa, ba ma cewa ta ƙaƙa, wali maza, ko dan me. Wa kaifa nuhasabu ala shay'in qad qaddarahu, kuma ba ma cewa dan me Allah zai mana hisabi akan abin da ya kaddara mana sai mun yi, ba ma faɗa haka. Ila akhiril hidayat hadhayanati, kai zuwa dai sauran maganganu na soki burutsu da zaka ji wasu suna faɗa. An gane ko? Sau da dama waɗanda ba Ahlus sunna ba kuma ba sa kan aƙidu na Ahlus sunna, zaka samu suna da irin wannan kasassabar na yi wa Allah tambayoyi na rashin kunya makamantan irin waɗannan. Dan me Allah zai kaza? Me yasa to Allah zai kaza? Ba shi yayi kaza ba? Ahlus sunna ba sa wannan. Da haka duk mun yarda da waɗannan abubuwa, kuma tare da haka mun rusuna gaban zatin Allah, muna aiwatar da abin da ya samu gwargwadon iko. Wa ida'atil awqati, kuma ba ma ɓata lokuta. Wal itiradati ala Allah, kuma ba mai wa Allah karan tsaye. Alwajibu alayka, wajibi akan ka kai musulmi, fi'lu da'ati, shine ka aikata ayyukan da'a, wajtinabul ma'asi, ka nisanci sako. Falaysa sha'anul abdi taftishu fi sirrillahi, baya daga cikin abin da ya shalli bawa yayi bincike cikin sirrin Allah. Dan me Allah ya kaza? Wannan ba naka ba ne, Allah ya fi ƙarfin kai masa wannan. Ba Allah ba, mahaifinka ba za ka yi masa irin wannan tambayar ba, in dai akwai girmamawa da mutuntawa. Baba, dan me kai kaza? Dan me zaka ce ni kaza? To ai kai ka samu mu yi kaza.
To in dai mahaifinka, kai yayanka wanda kake mutuntawa, kana jin nauyin kai masa irin wannan tambaya, to ina kuma ga ubangijin halitta? Walillahi al-masalul a'la. An ce Shehu Ibrahim wai ya je sama, ya je Lauhil Mahfuz, wai yayi wa Allah bincike, ya bincika komai filla filla, dalla dalla. Wai ya ce ba dan kada ya kunyata Allah ba, sai ya fito da ilimin da Allah ya ɓoye wanda mutane ba su sani. Wani zindiki ɗan Ghana na ga yana faɗa wannan a social media, wai hatta huruful abin nan, kuraman baki da ake cewa huruful tahajji, waɗannan kuraman baki da Allah ya buɗe sura 29 da su a Qur'ani, irin su alif lam mim, alif lam mim ra, sad, yasin, qaf da sauransu, wai da ake cewa Allah shi kadai ya sani, ya ce wai shi ya sani. In ji ba shi almajirin yake faɗa, ya ce shehunsu ya ce shi ya san waɗannan ilmummuka. Kaga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da sahabbai fasara alif lam mim ba. Da haka duk sahabbai, musamman wanda suka fi kowa a cikin su guda hudun nan na farko, dukkan su abin da suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah kadai san me yake nufi. To amma wai in ji shi wancan muridin ya ce Shehu Ibrahim ya ce musu ya sani. To da haka ne mu a aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Akwai inda Allah ya aje kowa, a nan zai tsaya. Akwai inda ba a ƙetarawa Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Wa mukhasamatu rabbi jalla wa ala, kuma yin husuma da Allah mai girma da buwaya, innama sha'anuhul amal. Wa mukhasamatu rabbi jalla wa ala, sannan kuma ba ma husuma da Allah mai girma da buwaya, innama sha'anuhul amal, abin da kawai ya shalli bawa shine ya tsaya yayi aiki. Walidhalika lamma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu, shi yasa lokacin da annabi ya gaya wa sahabbansa annama minhum min ahadin illa maktubun maq'aduhu min al-jannati aw maq'aduhu min an-nar. Manzo Allah ya ce duk da kuka ganku, kowannen ku an rubuta masa wajen zaman sa ko a aljanna ko a wuta. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala nattakilu ala kitabina? To in haka ne ba za mu jira littafin mu yayi aiki ba? Tunda duk ɗan adam dole ne ko dai wuta zai je ko dai aljanna, ko an gama rubutawa. To sai suka ce in haka ne to me muke sallah, me muke azumi, kawai mu jira mana mu mutu, kowa ya je ya tadda rabansa. Wa natruka al'amal, mu daina aiki, wa natruku al'amal, mu daina aiki. Kala, sai annabi ya ce la, a a, i'malu, ku dai ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowannen ku zai yi aiki gwargwadon wanda aka kaddara masa. Idan kai dan aljanna ne, sai Allah ya sauƙaƙa maka ayyukan aljanna, ba za ka iya barin su ba. Ayyukan wuta kuma sai su gagare ka yi, ko ka so ka yi ba za ka iya ba. Sau da dama sai a taya maka zina a inda ba mai gani, amma ba za ka iya ba. Saboda me? Saboda Allah ya tsare ka, ba dabarar ka bace. Sau da dama sai a baka giya kyauta, kai a gayyace ka ma da kuɗi a ce ka sha, amma sai ka ga in duk duniya za a baka ba za ka iya ba, ba dabarar ka bace, Allah ne ya tsare ka. To amma wani yanzu sai ya sha kirar guda da kuɗinsa, har ma bace ishe shi ba ya nemi rance. Ko ba haka ba? To saboda shi dan wannan aka yi shi. Walaqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ya ce wutar jahannama mun halitta mata mutane da yawa da aljanu ma da yawa. Shi yasa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha, har zuwa ƙarshe. Shi yasa suna da taurin kashi. Yanzu kaga mutum yayi sata, a kama shi, a karya shi, a yi kaza, ya warke ya koma. Yayi wani aikin ta'addancin ya sha da ƙyar. In kai ne sai ka ce to ni me ma ya haɗa ni da wannan? Amma shi Allah Allah yake ma ya koma, ya warke ya koma, saboda wannan ita ce hanya. To da haka manzo Allah ya ba da formula, duk abin da dan shi Allah ya yi ka, in wuta ce ko aljanna, zai dora ka akan aikin ta, kuma sai kaga aikin ya maka sauƙi. Yanzu wani bai san adadin rawukan da ya kashe ba, amma kai yanzu ko kaza ka yanka, gaban ka ya rinka faɗuwa, sai an gama soya ta sannan hankalinka ya dawo jikinka. Akwai wanda yanzu ragon layyansa in za a yanka ba zai yadda a yanka a gabansa ba, saboda me? Jin nauyin jini. Amma wani mutane yake sharɓawa wuƙa yake yanke su, ba abin da ya shalle shi. To shi yasa idan Allah madaukakin sarki ya halicci mutum dan abu, sai ya dora shi akan wannan tafarki. Fa amma man Fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Allah ya ce wanda ya yi imani ya gaskata, sai mu dora shi akan hanyar shari'a, sai kaga abubuwan shari'a su ne masa sauƙi. Hankalinsa tashi yake yi in lokacin aikin hajji ya bai je ba, ko da kuɗin bashi sai ya tafi. Amma ni ko a jikinsa bai shalle shi ba, shi ba ta aikin hajji yake ba, kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Shi kallon World Cup yake, shi Allah Allah yake ma ya tafi Faransa ya je ya gano World Cup, shi Allah Allah yake ya game da Messi, shi ana cewa a je a Makka haji, a tafi Madina a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba ta wanda yake ba. Shi ina ma ya samu ganin Ronaldo, ina ma su haɗu da Messi, shikenan shi bukatarsa ta biya. To kaga wannan ai wai kowa da kiwon da ya karɓe shi, kishiyar mai akuya ta sai kura. Ce to ai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna sa'yakum la shatta, ku sani ayyukanku suna da bambanci. Aikin dan wuta daban da aikin dan aljanna, aikin mai imani daban da aikin kafiri. Fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda ya ba da abin da Allah ya ce ya bayar, wattaqa kuma ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna kuma ya gaskata da aljanna, da haka fasanu yasiruhu, kuma yake son shigar ta, fasanu yasiruhu lil yusra, da sannan za mu sauƙaƙa masa ayyukan shigar ta cikin sauƙi. Wa amma man bakhila wastaghna, da haka ya ce as-sababu min al-abd, shi bawa ya riko da sababi shine nasa, nafsihi akankin kansa, imma ay yas'ada wa imma ay yashqa, ko ya riki sababin da zai kai shi zuwa ga arziki ko zuwa ga tsiya. Wa amma man bakhila, wanda ya rowa ya kiya ba da abin da aka ce ya bayar, wastaghna ya wadatu gabaran imani da Allah da gaskata manzon Allah da yi masa biyayya, wa kadzaba bil husna ya ƙaryata alkiyama da aljanna, fasanuyassiruhu lil usra, za mu sa shi cikin wahala, ma'ana za mu ɗora shi kan hanyar da in ya bi ta wahala za ta kai shi. Ina ce wahala? Ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Al-Layl, wannan aya tana cikin suratul Layl, aya ta 8 zuwa ta 10. Fal matlubu minna al-amalu salih, da haka abin da ake nema daga wajen mu mu bayi, mu tsaya mu aiki na gari, wa tarkul amali sayyi'i, mu bar aiki ba ta gari mara kyau. Amma al-ihtijaju bil qada'i wal qadar, amma fakewa da kaddara cewa ai Allah ne ya kaddara ka ki aikin alheri, falaysa bi uzrin, wannan ba zai zama uzuri ba. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah mai girma da buwaya, kad bayyana lana alkhaira wash sharra, ya riga ya mana bayanin alheri da kishiyarsa. Falaysa hunaka uzrun, dan haka ba wani sauran uzuri. Fannasu yaqauna fi mashakil, sau da dama mutane suna fadawa cikin rigingimu, bi sababi dukhulihim fi ashiya'a, sanadiyyar kutsa wasu cikin wasu abubuwan da laysat min ikhtisasihim, ba su shafe su ba. Duk mutumin da ya shiga abin da bai shafe shi ba, musamman cikin sha'anin Allah, ya jefa kansa cikin rigima. Da haka ka tsaya akan abin da ya shafe ka. Abin da ya shafe ka game da Allah, ka yi imani da shi, ka bauta masa, ka bi umarninsa, ka guje wa hane-hanensa. Amma me yasa yayi kaza, ya zai yi da kaza, ba abin da ya shafe ka da wannan, bai shafe ka ba. An gane ko? Fa yaqulu, sai ka ji wani daga cikin mutane yana cewa in kana Allahu qad kataba li an adkhula aljanna dakhaltuha, ai in Allah ya kaddara zan shiga aljanna to sai na shiga. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shawo, ai sai yayi. To kaga ka jefa kanka a rigima. Maganar kaddara ba taka bace. Me naka? Aiki. Kawai ka tsaya kai aiki, kaddara ka bar wa Allah kayansa. Wa in kana qad kataba li an adkhula an-nar dakhaltuha, ko ka je yana cewa to ayin Allah ya kaddara mun zan shiga wuta, ai dole sai na shige ta. Ka san daga cikin hujjojin da shedan yake batar da mutane, musamman masu aikata manya-manyan laifuffuka, sai ce ai ba makawa, ba yin kanku ba ne, Allah ne ya kaddara muku. Da haka kawai ku me naku, kawai ku yi, a sha giya a sha taba, aljanna ta mai rabo ce, wai ko da malami dace ne. Haka zaga wanda ya shiga miyagun ayyuka yana faɗa. Akwai wani abu da da mashaya taba sau da dama sukan yi, yanzu saboda mashaya taba sun ɗan yi karanci, ko kuma yanzu ne mun yi nisa daga inda suke. Da muna yara mun fi ganin ana shan taba. To sai ka ji mutum yana cewa wallahi da Allah ai mun addu'a, ni ma wallahi ta ishe ni, so nake in daina. Ka ji rainin hankali. Lokacin da ka kama ka fara shan ta, ɗuranta kai ma kai ka jefa da kanka, ka siya da kuɗinka ka ɗora. To yanzu kuma wai so kake addu'a ta raba ka, can aiki ne ya haɗa ku, yanzu kuma addu'a ta raba ku.
Ai ba zai yi ba. Ai yadda aiki ya hada, aiki ne zai me? Zai raba. Da ka kula da wannan. Wala ya'malu shay'an, sai kaga mutum ya miƙe kafa ya ki aikata komai na alheri, wai yana jiran kuma Allah ya yi masa abin da ya kaddara masa. Fa yuqalu lahu, to idan mutum ya faɗi irin wannan, ga abin da za a bashi amsa. Sai a ce anta la taqulu bi hadha fi nafsika, amma baka faɗa haka game da abin da ya shafe ka kai a karan kanka. Hal taq'udu fil baiti wa tatruku talabar rizqi wa taqulu in kana Allah qad kataba li rizqan fasayassiruhu li? Ka taba ganin mutum yayi zaman sa a gida ya ce to ni ba zan fita kasuwa ba, in Allah ya kaddara min arziki zai zo ya same ni? Yana haka? Ko in bai da lafiya sai ya ce to ni ba zan je asibiti ba, in Allah ya kaddara min zan warke, zan warke. Baya haka. Da zarar ba shi da lafiya ya tafi ina? Asibiti, ya ta fara jike-jiken ta zargade. Da zarar bai da kuɗi ya tafi neman kuɗi, ko na halal ko na haram, baya jira ya ce Allah zai kawo. To amma aikin alheri ne sai ya ce a'a, Allah ya yi masa. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Out takhruja wa tas'a wa tatluba rizq, ko ka fita kai aiki tukuru dan neman arziki. Albaha'im wa tuyur, abin mamaki dabbobi da kake gani da tsuntsaye, la taqa'udu fi aukariha, ba sa zama a cikin shekarsu. Tsuntsu baya zama a shekarsa, fita yake yi me? Ya nema. Ma'ana hatta dabbobi Allah ya kaddara musu me? Aiki. To ina ga kai mutum? Allah ya ce su tashi su yi aiki tare da sun san shine mai azurtawa, amma sun san sai da aikin zai musu. Amma sai ka zauna jibgegen ka da kai ka ce ba za ka yi komai ba, Allah ya maka. Bal takhruju wa tatlubu rizqa, kai bari ma dai tsuntsaye da dabbobi fita suke su ma neman arziki. Waja'a fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da a ce kuna dogaro ga Allah dogaro na gaskiya. To wane irin dogaro ne na gaskiya? Shine a ƙi aiki? A'a. Gashi munzala zai faɗi misali, a cikin misalin za mu gane me dogaro na gaskiya. Sai ce la razaqakum, da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu daira, irin yadda yake azurta tsuntsu. Sai ce tagadu khimasan, tsuntsu yana wayar gari da yunwa, domin shi tsuntsu bai da suto, baya ajiyar abinci, baya dumame, iya abin da ya ci yake shiga shekarsa ya bacci. Da haka in ya tashi da safe cikinsa empty yake tashi, amma sai ya fito daga shekar ya tafi nema. Wata ruhu bitanan, kafin yamma ya koshi. Kaga tsuntsu da yawa yi gari da yunwa bai zauna ya ce to Allah zai kawo ba, sai ya ce me? Sai ya fita nema. To fitan nan nema ita ake buƙatar kai ma kai. Da tsuntsu ya fita nema sai me? Sai ya samu, saboda mai nema yana tare da samu. Kuma tare da haka tsuntsu shine mai cikar dogaro ga Allah. Ashe kenan dogaro ga Allah na gaskiya ba shine mai kin aiki ba da dolanci da lusaranci da kin yin abin da ya kamata. A'a, cikar imani shine ka tsaya ka yi aiki tukuru. In ilimi ne ka tsaya ka yi shi da gaske, kar kai burabura. In kasuwanci ne ka tsaya ka yi shi da gaske, kar ka yi shi da dolanci. Duk inda ake wata samina ta koyar dabarun nema, ka je ka sa kuɗinka ka koya. Da kuɗi ake neman kuɗi. Amma kawai kai ka gaji sai da tattasai a wajen babanka, da haka ba za ka ci gaba ba, ka yi tsaya a nan. A'a, ya ake sai da tattasai irin na zamani? Ya ake noma na zamani? Shekara 100 akwai dabarun noma, amma fa ba su ne za su yi aiki yanzu ba, saboda mutanen ma sun canja, ita kanta ƙasan ma ta noman ta canja. Kuma in rawa ya canja, in kiɗa ya canja, sai rawa ta canja. A da an nemi ilimi babu rubutu babu karatu, amma yanzu fa dole sai da rubutu, sai da karatu, sai ma da intanet, sai da kwamfuta, sai da kaza, sai da kaza. Karka ce a mu muna nan yadda iyayenmu suka bar mu. A su ma iyayen naku ba yadda nasu iyayen suka bar su suka rayu ba, sai da suka motsa. Haka wannan ita ce ka'idar rayuwa. Duk mutumin da bai fahimci rayuwa ba, bai fahimci duniya ba, to za a sha shi masilla, in ji ɗan Sokoto. Ma'ana za a yi babu shi. Haka in kasuwanci kake yi, ka nemi dabarun kasuwanci irin na zamaninka. In ilimi kake, kai karatu irin na zamaninka, na yanayinka. An gane ko? In ka komai ka yi shi gwargwadon zamani, gwargwadon yanayi, gwargwadon ci gaban da rayuwa ta zo. Allah shi ne zamani, shi yake juya zamani. Dole in ya juya zamani ka karɓa, ba kai kai kanka ba. Da a jaki ake tafiya, Wani likita yake bani labari wata rana akan allurar anesthesia. Shi ƙwararre ne akan wannan, ɗalibi na ne, muna na je Aminu Kano na ziyarce shi, sai yake bani labari. Yake ce mun, "Malam, ka san yadda da ake farkon matakin farko da aka fara operation?" Yace lokacin ba anesthesia, allurar da ake wa mutane su ta ɗauke musu jin raɗaɗi, wani lokaci ta sa bacci, wani lokaci kaza. Nace ya zan yi in sani wannan aiku da? Yace to asali jirge mutum ake yi, itace ake zuwa ta bayan mutum a jirga mar itace. Yace da an jirge ka ka faɗi kannan sun yanka ka sun ɗinke. To ana nan ana nan aka zo anesthesia, a yi maka, bayan an yi ta ɗauke maka hankali da jin raɗaɗi, in an gama aikin sai kai wajen awa nawa kana bacci. To yanzu an zo kana ji kana gani za a rinka aikin, kana ma gani ana yi. To duniya haka take, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, gaba ba mu san me za a yi ba. Shi yasa sahabbai da suke suna da ƙwaƙwalwa, suna da hankali, suna da hangen nesa, ba ƙauyawa ba ne, ba gidadawa ba ne. A su alamomi na cewa duniyan nan za ta yi tafiya. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara wa idhal isharu uttilat, na daga cikin alamomin tashin alkiyama za a yi nesa da raƙuma. Al-ishar jam'u ashra, ashra shine raƙuma, taguwa mai ciki. To taguwa za ta bar cikin gari a daina ganinta, ma'ana ka ce raƙumi zai nesa da mutane. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to lallai Allah zai kawo wani sauyi a duniya, saboda a wancan lokacin ba zai yi a rayu babu raƙumi ba. Wani wajen shi ake hawa a ɗau kaya, a jawo ruwa, a yi tafiya, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Abdullahi ibn Abbas ya ce to lalle Allah zai yi mana wani abu a nan gaba, mutanen gaba ba za su rayu da raƙumi ba, amma dole za a kawo musu makwafin raƙumi. To ana nan ana nan raƙumi ya tafi, sai aka kawo kura, kura ita ma ta kore kurar ta zo. Yanzu an kore a kori kuran ma ita ma. Shine Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da raƙumi da dawaki da jakuna da alfadarai, Allah ya ce dan ku hau ku kwalliya, kuma zan halicci abin da ba ku sani ba. Yau gashi Allah ya halicci abubuwan da da yawa da zaka taso mutane 'yan shekara 200 baya kacal, ya ɗari ina 200, domin yana daga cikin ci gaban da ake cewa an samu a lokacin Obasanjo. Ban manta ba, na tafi karatu Sudan 1999, digirin farko, mulkin Obasanjo. Lokacin babu wannan waya. In za mu bugo waya daga Sudan gida, layi muke wajen landline. Su sun fara samun a lokacin, sun fara samun salular, amma ba wannan ba, Android ba, wannan keypad din irin rakani masai da sauransu, da wannan G3 ake ce mata ko mai wannan mai rugugin kamar igwa. Yana cikin abin da nake tuna Malam Jafar da shi wallahi, idan muna zaune a office a makaranta, ya ɗauko ta wannan jingimemiyar mai salula mai danna lamba, dan har ya bar duniya shi ba a yi wannan ba, ba a yi Android ba lokacin sa, babu Android, amma wannan jinjimemiyar mai danna danna ita yake da ita. Da haka a lokacin mai ta sha'awar malam ya fito yana danna tasa. To kaga nan shekara 20 ne baya ko kaɗan da haka. To ina ka ce ka ɗauko irin su Shehu Ɗan Fodiyo, yanzu ka dawo da Shehu Ɗan Fodiyo ya ga ga kaza, ga jirgi, ga kaza, ga kaza, abin zai ba da mamaki ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya shafa zan ya ce fallahu fataraha ala talabir rizqi, Allah ya halicci dabbobi akan neman arziki, wa ala fi'lil asbabi, da kuma yin ayyuka na sababba. Wa hiya bahaimu, duk da dabbobi ne ba sa magana, wa anta rajulun aqil, amma sai kai katoto da kai kana magana, amma ka ce kai ba za ka fita ka nema ba, Allah ya kawo maka. Wa aidan, har ila yau, law anna ahadan saraka minka shay'an, da wani zai satan maka wani abu, hal taqulu hadha qada'un wa qadarun? Zaka ce to ai haka Allah ya kaddara? Ba za ka faɗa ba. Yanzu da wani zai zo kana zaune ɗima ma dundu, sai ce kaddara ce, zaka karɓa? To am tashtakihi, ko za ku yi rigima? Bal tashtakihi, tabbas rigima za ku yi. Wa taqlubu, ka nemi haƙƙinka, wa tukhasimu, kai husuma da shi. Wala tahtajju bil qada'i wal qadar, a nan ba za ka kafa hujja da kaddara ba. Da haka mu gane cewa Yadda da kaddara dole ne, amma ba a kin yin riko da sababi a ce kaddara ce. Sababi daban, kaddara daban. Sababi naka, kaddara ta Allah. To kowa ya nasa.